ربنا ويرضى. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, cikin yardar Allah, kamar yadda muka saba a dukkanin mako wajen ci gaba da karatun wannan littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudil A'yan, wanda ya ƙunshi sharhin muktasar na littafin harshakin malami a Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari rahimahullah. Yau muna kan darasi na 73 cikin yardar Allah. Kuma idan ba a manta ba, muna nan dai wajen bayani akan abin da ya shafi rafkanuwa a cikin sallah, wato sujudu sahwi, wanda yakan ba wa mutum dama idan sallarsa ta ɗan samu gurguncewa ta yanda zai tayar mata da komaɗa, wato wani tsari ne na fanalbitin inda sallar za a samu a belinta ta hanyar yin sujjadu guda biyu kafin a yi sallama ko kuma a'a bayan sallama, ɗayan biyu kenan. To wannan shine abin da ɓangaren ya ƙunsa. To kuma bugu da ƙari sai ya zama da malam sai da fito da wasu abubuwa da suke ƙunshe da rikitarwa ko kuma a waɗanda za a iya samun tasgaransu a sallah ko an aikata su, to amma kuma waɗannan abubuwan ba su kai ga su ɓata maka sallah ba. To sai ya tabbatar maka da cewa wannan sallah taka ta inganta. Idan kuma an samu abin da yake kai ma ka zarme ka wuce gona da iri, don haka ya kai ga wani mataki, to zai faɗa maka sai ya ce wannan sallar ka ta riga ta tashi daga aiki. To wannan ba ƙaramin namijin aiki ba ne, in banda mazajen fama kuma mazaje irin na jiya, babu wanda zai iya wannan. Don haka shi yasa kullum muke wa shi malam addu'a, Allah ya kyauta kwanciyarsa, sannan kuma Allah ya ƙara taimaka mana wajen ƙara fahimtar wannan littafi na Akhdari wanda yake ƙasar Hausa ke alfahari da shi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da dukkanin wani alkhairi, ya sa mu dace duniya da lahira. To mun kwana akan inda malam yake batun cewa nishin mara lafiya abin gafartawa ne, haka gyaran murya da larura wannan shi ma abin gafartawa ne, haka idan an yi ne don a fahimtar da wani abu, to wannan wato an karhanta, amma tare da haka malam ya ce ba zai ɓata sallah da shi ba. To inda za mu tashi, wa man nadahu ahadun, wanda wani ya kira shi yana sallah sai wani ya kwaɗa masa kira, wane? To faqala lahu, shi kuma sai ya ce subhanallah. Yana sallah sai ya ce subhanallah. To mala ya ce kuriha, wannan an karhanta, amma wa sahhat salatuhu, sai dai sallarsa ta inganta. Ma'ana mala ya ce idza qasada bi qawlihi, idan yayi nufi da wannan fadar tasa subhanallah, wannan kalma da yayi, iltafahama, domin fahimtarwa, ay afhama munadiyahu bidhalik, dan ya fahimtar da mai kiran nan nasa da wannan abun, walam yakun dhikruhu lidhalik, amma wannan bai kasance da ambatansa ba, aili subhanallahi waqi'an bi muhallihi, wato ya faɗi wannan subhanallahi ne a waƙi'ance a bigiran wannan kira da yayi. Fadhalika makruhun, mala ya ce wannan makaruhi ne, wa salatu sayhatun, amma kuma sallarsa ta inganta. To wannan dai abin da za mu fahimta taka tsantsan wajen duk lokacin da muka shiga sha'anin sallah, mu sani muna gane da mahaliccin wanda shine Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda muna kallo za mu shiga da wayoyinmu gaban masu mulki, gaban wani mai matsayi, gaban wani mai arziki, amma za ka ga in aka kirawo ka kana kokuwa da wayan nan Ta yadda za ka samu karta dami wannan da ka zo gaban shi ko kuma ka nuna rashin ladabi. To haka in mutum a cikin kotu ne, dama doka ce, ba za ka bar wayarka a buɗe ba saboda babu girmamawa. To amma abin mamaki, mutum ya zo gaban Allah, sannan a wannan lokacin kuma ya bar wayarsa, kuma wayar nan tana abin da take yi. To ko wani ya zo yanzu irin wannan ya zo ya nema wasa ko ya nema ka zance, ba zai iya haƙuri har ka idar da sallah ba, kai kuma ka ce in komai ya saisaita ka zo ka gaya mu. Ba kama yanzu da wasannin kwaikwayon nan suka kama hanya sosai, dogon zango ana ta kallon series. To yanzu a irin wannan shi ne ce kai in lokaci ya yi fa ka zo ka gaya mun, shi kuma yana sallah, ya ce an fa fara, an fara. To kaga ya ce subhanallah. To me kenan? Kana tare da Allah Tabaraka wa ta'ala, da haka samu nutsuwa, cikakkiyar nutsuwa, ka samu khushu'i, ka karkade zuciyarka, ka yi abin da ya cancanta a gabanka. Ba za a tambaye ka series ba, ba za a tambaye ka wannan wasanni da ake ta yi ba, amma fa mu sani cewar za a tambaye ka wannan sallar, ya ka yi ta, ka yi ko ba kai ba, kuma yin nata ma ya ka gudanar da ita. To kun ga kuwa ai wannan lallai ya kamata mutum ya yi abin da zai ci jarabawarsa. To shine abin da ya fi zama daidai cikin yardar Allah. To tunda dai an yi dace sallar bata ɓaci ba, to alhamdulillah. To man waqafa fil qira'a, wanda ya tsaya a cikin karatu, liman ne yana cikin karatu, to sai karatu sai ya ɗauke masa, sai ya tsaya. Wala maftaha alaihi ahadun, sai kuma ya zama ba a samu wani ya tada shi ba wanda zai masa tuni, wato ya tuna masa wajen ya ɗauka. Taraka tilkal aya, to mala ya ce saki wannan ayar, wa qara'a ma ba'daha, sai ya karanta wadda take bayanta. Amma fa in ta'azzarat alaihi, idan abin yayi nauyi ya zama na ta biyun ma ta ki zuwa, to raka'a kawai ya ruku, shikenan, ba wani maganar ɓata lokaci. Suka ce simple and clear ko in ji bature. Ya ɗauko karatu yana cikin yi, wannan yana faruwa ga limamai, ɗauko karatun to kuma shikenan karatu sai ya cije. To tunda karatun ya cije kuma ga waɗanda suke baya an rasa wanda zai iya masa tuni ya tada shi, ba a samu ko mutum ɗaya ba, to abin da zai shine kawai sai ya rabu da wannan aya ya ƙyale ta. To sai ya kamo ta biyu, ita ce wadda take ta bayan wannan da ta cije masa. To in kuma ita ɗin ma sai aka samu akasi, ya yi ƙoƙarin ta zo ita ma ta ƙi zuwa, to ya hutar da kansa, kawai ya ruku'i, shikenan. To lamarin ne na yanzu sai a hankali. Rayuwar ƙasar tamu malam ba natsuwa, ballantana limamai, Allah na tuba. Yanzu liman sai ya kwana da yunwa gidansa, ba wanda ya damu da shi, ba wanda ya damu da cinsa, ba wanda ya damu da shansa. To shi yasa kullum sai mu ce mutum ya kalli irin su Saudiya da waɗannan ƙasashen Laraba malam, waɗannan manyan ƙasashen, yadda ake ba wa limamai daraja. Kwanaki na ga wannan Yasir da yake Qatar yake cewa ladani abin da ake bashi a Qatar, ina jin in dai ban manta ba, albashinsa da ya kai wajen 300,000. 300,000 ladan fa. Ai kaga da a nan ne ai ladanan muna da yawa, duk sai mu fito mu yi ta ladanci. Amma yanzu duk wanda ya ga an yi sa'a ma yana ladancin, to ai jarumi ne, jarumi ne. Ya tsaya ya ce zai kai ta asuba, kai ta azahar da sauransu, wallahi sai jarumin gaske. Amma kowa gudu yake, kowa baya so. To kaga ko idan za a bar ladan 300,000, ya kake tsammanin na'ibi, ya kake tsammanin liman? To kuma wannan fa za ka tarar da masallaci ne ma Masallacin khams salawat, ba wai masallaci ne masallaci na juma'a ba. To amma ana wannan da to da Allah yanzu wanda yake a natse, ba maganar damuwar cefane, ba maganar damuwar kuɗin makaranta, ba damuwar maganar tufa, ba damuwar maganar motarsa ko mashin ɗinsa babu mai. To yanzu ta ina ne ko za a rasa rafkanuwa saboda Allah? Ka tashi man fa yanzu in ka zuba na 5,000, wallahi mala ya tsotse. Ji wannan uwa, wallahi malami ne, mun tafi wata dubiya tare da shi. Abin da yake gaya min kenan, sai yake cewa da ne ce na zuba man 3,000 a motar, wallahi malam ka kamar ban zuba ba. Nace to dama ina batu yake. Kuma malami ne, hidima yake wa jama'a, babu dare babu rana. Amma yana maganar motarsa man 3,000 ya zuba, gashi nan yana kuka. To dama man 3,000 yanzu da ka shiga ya yake? To gani ba inda za ka je da shi malam, dandanan man nan ya riga ya zo ya kare. To ba wanda yake lura da hidimar malamai da suke ta wannan abun nan ɗin kawai, a'a, kowa kawai ta kansa yake. To da ne malamai malam suka dan more, ana hidimta musu, ana kula da su da sauransu. To yanzu ku dama an ka ji aya ta cije ma ai karkace komai. Ka gada da tunani tana cijewa, wani ya kinkimo buhun shinkafa ya taho da ita. Kun ga shikenan an warware matsalar malam, ko ba haka ba? Ko kuma wataƙila a'a motar malam babu mai, kuma gashi akwai hidindimun da zai ga marasa lafiya, kaga duka waɗannan abubuwa. To ƙasar tamu ce wallahi malam sai dai addu'a, sai addu'a kawai, sai dai kai ta ciya garin daɗi na nesa, na nesa. Muna da arzikinmu, muna da komai, muna da wadata, amma malam wasu kawai sun zo sun kanannaɗe, sun dabaibaye, sun hana al'amura malam su motsa. Ai ta cewa an karɓo kuɗin, ko ita hukumar abin nan binciken kuɗaɗen na cin hanci da rashawar, ko masu daƙile cin hanci da rashawar, to sai ka rasa idan an karɓo kuɗin wai suna ina. Yanzu wannan subsidy ɗin da ake magana, an ce to kada an ce wasu tsiraru ne suke ta cinye subsidy. Domin ji tsiraru suna cinye subsidy. Yanzu mu muka gane a'a muna amfana da subsidy. To yanzu ranar duk da aka samu a cikin waɗannan watannin, su kuma ina suke? Ya kamata a ce an fito an yi wa mutane bayani, kuma sannan a ga ta inda aka sanya su domin mutane su ji daɗi. To sai aka buge da batun za a dinga ba da 25,000 biyar gwargwadon ina tsammanin na mutum nawa. Daga nan kuma ta ina ta ina can, ita kuma minista da ita da makarrabanta sai aka ji kuma su ma sun yi habzi da ɗan abin da ya shigo mala, an kwakwashe kuɗin kuma an yi wani wurin da su, wanda ya ja mata har sai da ta taɓa ƙasa. To ina batu, ana ta shan wahala. Ya kamata a saita al'amarin man nan. Dalan nan kuma yanzu gashi nan wallahi sai ƙara yin saman take. Tunda muka yi magana ta hau sama ta makale, to ta ƙi, yanzu ma ta ƙara cilla, ta ƙara yin sama. Ce dala ɗaya 1,355 ko da 60. Abin ya zama masifa. To shi yasa kayan ba za su sako ba. Ga kuma mu muna tunkarar azumi, lokacin da musulmai za su zo kan buƙatu malam daban-daban. Dole kana buƙatar sinadarin kai canja, dole shirin sallah naka na yara da sauransu, iyalai. To kun ga in abin ya tsefe ya dinga wannan tsadar, to ina kwanciyar hankalin musulmi? Babu, babu. Ga rashin tsaro, abin ma sai karuwa yake ta yanzu. Abujan nan ku duba ku gani, wadda ba na ganin nan ce headquarter. To amma headquarter fa yanzu fa abu ya zama garari, kullum a ɗiba a je a yi garkuwa. Akwai inda aka ce ga fa barikin sojoji kusa da wurin, amma an je an kwashe mutane. To menene wanda abin ana ta ganin kamar akwai wani alamun kawai dai buƙatar a tattare abin da za a tattare kawai, ajanda ce ta wasu mutane kawai yanzu a koma Lagos. Dama daga can aka ɗauko headquarter lokacin da IBB ya ɗauko ta ya dawo da ita nan, saboda haka bari a mai da ita. Ko maganin mutane kenan. Lokacin da muka zo muka dinga faɗa, muka dinga ankarar da jama'a, aka ce a muslim muslim, Allah ya sauwaƙe. To gashi nan yanzu mun zo muna gaya kanmu, muna gaya kanmu. Gashi nan Supreme Council har su kansu sun je sun ɓara, sun ce sun yi nadamar goyawa shugaban ƙasa baya da suka yi, har ya kira su kuma an zo an sake zama da su. To me zai sauya? Wani abu da zai sauya kawai dai kuma dai Allah zai sauke. In za mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu gyara halayyar mu da ɗabi'un mu kawai. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sai Allah ya kawo masa mafita kawai. Allah ya ba mu mafita, Allah ya sauke. To sai malam ya ce wala yanzur mushafan bayna yadayhi, Shi liman ba zai saka alqur'ani a gabansa ya dinga karantawa ba, illa an yakuna fil Fatiha, sai dai idan ya zamana a cikin Fatiha ne. Saboda me? Wala budda min kamaliha, babu makawa daga cikar wannan wato karatun Fatiha, bi mushafin, da alqur'ani ne, aw ghairihi, ko kuma da waninsa. Wato wani ya zo ya ɗaga masa alƙur'anin haka, ko kuma shi ya riƙe alƙur'anin a gabansa, wannan da ya halatta, saboda mai karatun Fatiha dole ne, karatun Fatiha wajibi ne, wannan babu makawa. To amma idan sauran ayoyi ne, wannan babu maganar ya tarsasa wa kansa cewar a ɗauko alƙur'ani ko kuma ya buɗe alƙur'ani. A dama batu ne na kun ga aidin mutumin da zai limanci, to ana duba wanda ya zama na cewa cikin alkur'ani shine mafificin wannan al'umma da ya zo yake jagoranta. To shi yasa malam sai ya ce fa in taraka minha ayatan, idan ya zama na cewar ya bar aya ɗaya a cikin suratul Fatiha, idan a Fatiha ne sai ya bar sura ɗaya, wannan aya ɗaya, sajada qabla salami, to ga hukuncin abin da zai yi, ya tada komadar wannan sallah tasa, ya yi sujjada kafin ya yi sallama. Don haka sai ya kabali in ya bar aya ƙwaya ɗaya. Wa in kana akthar, in ku hatta haure aya ɗaya, yanzu ta tafi biyu, ta tafi uku a cikin Fatihan nan, batalat, to sallarsa ta tashi daga aiki, ta ruguje. Allah ya sa mu dace. To idan haka malam ya nusar da mu ne anna man waqafa fi qira'ati sura, wanda ya tsaya a cikin karatun sura, wala yafta alaihi ahadun, sai ya zamana babu wani ɗaya da ya tuna mar, fa innahu yatruku al-aya, to ya bar wannan aya, wa yaqra'u ma ba'daha, ya karanta ta bayanta. Wala yadurruhu ma taraka min sura, babu abin da zai cutar da shi na daga barin wannan sura da yi. Fa in ta'azzara alaihi ma ba'da al-aya, idan ya zamana kuma ya wahalar da shi, wato abin ya yi masa tsauri na bayan wannan ayar, to fa in yarka hina idan ya ruku'u a wannan lokacin, wala shay alaihi, ba komai a gansa. La anna sadr sura huwa sunna, domin ita zuciyar sura wannan ai sunna ce, wa khatmuha fadila, cika ta kuma wannan mustahabbi ne. Don haka ba sai ya cika ba, in bai cika ba ba komai. Sannan mala ya ce la ya juzu an yanzur mushafan, bai halatta ya duba alqur'ani ba baina yadayhi, gaba gare shi, ya qara fihi kamal sura, domin ya karanta cikar wannan sura, hina waqafa, lokacin da ya tsaya, fi qira'atiha, a cikin karatunta. Illa ya kuna zalika fil Fatiha, sai dai idan ya zama a cikin karatun Fatiha ne, fa innahu la budda min kamaliha, wannan babu makawa, dole sai ya cika ta. Kuma fa yajuzu lahu, ya zama wajibi akan sa, hina idan, a wannan lokacin, an yanzura fil mushafi, ya duba alqur'ani, ya kuna baina yadayhi, da zai kasance ko gaba gare shi, aw yaftaha alaihi ghayruhu, ko kuma wani ya zo ya buɗe masa, saboda haka ya karanta. To yin wannan shine daidai. Kuma fa inna salatu la tubdal, kuma sallar sa ba ta ɓaci ba, walakin yasjudu qabla salam, sai dai kamar yadda hukuncin da mala ya bayar, zai sujada ne kafin sallama. Hakaza qala al-qadi Isma'il, ya ce haka al-qadi Isma'il ya faɗa. Wa qila la sujuda alaihi, a wani fadar kuma aka ce kai ba sujada ma akan shi. Wa in taraka minha akthar min al-aya, amma idan ya bar mafi yawa daga ayoyin, wato ya zama da guda biyu ko guda uku, to batalar salatuhu, sallarsa ta ɓaci. To wannan a bayyane kenan. Kun ga sai mu lura, duk da dai wannan wani abu ne wanda ya shafi liman a karan kansa, yana jagorantar sallah, to za a yi masa buɗi, za a tuna masa. To ba tuna mar ba, yanzu kuma ya cije kan wannan ayar, to ya tsallaka ya ɗauko ta biyu. Idan ya ji ita ma ta kakare, to kawai ya ruku, shikenan. Wannan bai ja wa sallar wata matsala ba, kuma ba zai ruguza sallah ba, ba ta da wata illa. Amma idan karatun Fatiha ne, to nan matsalar take. Sallah ba za ta cika ba sai da wannan karatun Fatiha. Da haka sai ma aka halatta masa kai koda da alkur'ani a gabansa ya ɗauka ya buɗe ya karanta wannan Fatiha, saboda mai? Saboda sallar ta samu cika.
Ya karanta Fatihar, shikenan. Ya karanta Fatiha, to shi ta cika. Alhamdulillah, da za a yi sallah da iya Fatihar kaɗai ba, shikenan sallar ta yi. Ba wata matsala. To haka idan wani ya zo ya ɗauka sai ya buɗe masa, shikenan ya yi. Amma idan karatun sura ne, malai ya ce a'a, kara ɗauko alƙur'ani. Ka ɗauko alƙur'ani a buɗe saboda me? Saboda wannan ayoyi da suka cije. Idan kuma ya zama na karatun Fatihar batu ake nan an bar aya ƙwaya ɗaya, to hukuncin abin da zai gyara maka sallarka sujjada kafin sallama. Amma idan abin ya wuce ɗaya, ya tafi biyu ko ya tafi uku, to wannan sallar kuma ta ɓaci. Wannan shine bayanin da malam yayi. To sai kuma malam ya ce wa man fataha ala ghairi imamihi, wanda ya buɗe ga wani limaminsa, shi yana nan ana sallah tare da shi, can kuma ga wani wurin ana sallah, sai limamin ya kakare, shi fa ga wanda yake bi nan daban, sai kuma sai yau wancan buɗe ya tuna masa, batsalar salatu, to sallarsa ta ɓaci. Ina ruwan shi? Ai ba wancan ajin yake ba, ba ga ajin da yake ba. Ka ji da abin da yake gabanka, me kai ka can wurin? Wala yaftahu ala imamihi, ba zai yi buɗi akan kuma shi ma nasa limamin ba, illa yantazir al-fatha, sai idan ya ji liman ya dakata tukunna, aw yufsid ma'ana, ko kuma ya bata ma'ana. Wannan akwai 'yan rige-rige, akwai masu jiran ko Allah Allah, ina ma ina ma ina ma liman ɗin ma ya cije, saboda wai Allah sauke shi nan da nan da ya ji liman ya ɗan yi kuskure kyak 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 kyak. To wace gwaninta za ka nuna ko wata ƙwarewa? Alƙur'ani ba yi da abin nan, ba yi da gwani, ba shi da gwani ko kaɗan. Don ka zo kana wannan kayya kayya, a ya haƙuri, abin yana da tsari. To amma mu yanzu ba ma tafiya akan wannan tsarin, kawai Allah Allah ake, kawai liman ya kasa, da ya kasa sai ka ji ta can ta can, kuma nan ɗin ma sai a sake rikitawa, wancan ya ɗauko, wancan ya ɗauko, wancan ma ba da tabbas, amma dai a haka bari ya an tako na
Wani ma wani layin zai ɗora ka daban.
Ƙwarai da gaske, wani ma sai ya daɗa cilla ka wani wurin gaba ɗaya. To eh, to ka gani ba haka ya kamata ba. To lalle mu bi karatun malam, bi nasihan nan tasa. In dai har aka tashi, in dai buɗi ne ga liman, to aka ji ya jira, to sannan ne ya yi shiru, to yana jiran a tuna masa. Amma in ka ji ya tafi ya daɗa tsallakawa ko ya koma da baya, kar ka ce dole sai ka janyo shi, kai yanzu gyaran kake bashi, shi bai iya ba, kai ka iya. Abin ba haka yake ba. Irin abin nan ne ai sau da yawan aka zo ana sallar wato ta filin nan ba ko filin ƙwallo, shi na waje ɗan kallo ya fi ganin maciya, ya fi gano ta. Amma a zo a baka fagen a ce kai zo ka karɓa, wallahi malam, kafin ai a gama ina jin da kurakuran za a zo a zano. To sai ga wanda shi yake ganin cewar shi ya hango. Ba kamar yanzu matasan yanzu da suke ganin kowa ya taso zalau-zalau shi kenan, a ai shi ya yi tafiz tafiz. Ko yaushe dattijan malamai za ka ji wallahi suna magana sai da Allah ji da Allah. Ce maka akwai wallahi limamin da muke magana wata rana da shi, ya ce wata kalma da ya ji wani yaro ya faɗa, wai ya samu kansa na cikin irin alƙalan nan na musabaka. Yake faɗar fa wani babban malami fa a garin nan fa wanda kowa ya san shi ya fice akan tafsirin alƙur'ani, kuma da hadda alƙur'ani, kuma jami'ar sama da ya je kulliyatul qur'ani ya je yayi. Amma wallahi sai gashi yana cewa wai ina ma yanzu ne a ce an ka masa wannan malamin gabansa da ya yi masa kaca-kaca. Ji da Allah, to akwai ladabi a cikin wannan? Wai da amar kaca-kaca. Da yawa yawa haka wannan tsawon kafar shikenan, ina gani ya samu zaƙin murya ko kuma a'a shikenan ya yi sa'a ya samu kansa cikin wani fage. Sai gani wallahi karatunka ba zai albarka ba. Wallahi wannan dattijan ka yi haƙuri ka bi su a hankali. Ka bi su a hankali. Shekara nawa suka yi ko ba dan su ɗin ba su rene ka su kula da kai, Su baka tarbiyyar yanzu kuma wai kake kallon su wai su ba kowa ba ne. Kai kai ne kowa, kaiwa zero. Da an bi abin wallahi sai ya ga cewar ina sai a hankali. Allah ya sauwaka. Eh, sauran lokaci ko? To don haka idan ya zama na cewar akwai ɓata ma'ana, in dai da ɓata ma'ana, to sai ka yi wuf, sai ka yi ƙoƙari sai ka tada limami ɗin, ka tashe shi, wannan babu matsala in dai har akwai ɓata ma'ana. Amma idan babu ɓata ma'ana, to kar ka yi, saboda Alƙur'ani ba za a yi masa ganganci ba, ba za a yi masa ganganci ba. In liman ya dakata ko kuma ya ɓata ma'ana, to a nan sai a tayar, sai a tada shi. Wannan an yi daidai in aka tayar, babu wani haufi a kai, babu wani laifi. Anna man fataha ala man laysa ma'ahu fi salati, wanda ya buɗe ga wani wanda ba tare da shi yake a cikin sallah ba, fa inna salatuhu batilatun, sallarsa ta ɓaci alal asahi, a bisa magana ta inganci. Yawwa, can kuma lallai idan liman idza waqafa, idan ya tsaya, ay intazara al-fatah, sai yayi dakon buɗi alaihim akan su, to intazara al-fatah alaihim, yayi dako saboda su tada shi, to wannan daidai ne. Wa illa, in ko ba haka ba, lam yaftah alaihi. Doka malam ya ce kada su yi masa wannan buɗa. Kar ku rikita liman, kar ku rikita shi, ku bar shi da abin da ma yake ji na rayuwa da kullum, ku sa shi a gaba, ba sannu ba madalla. Wani shi gaisuwar da zai liman ba yanzu ba yau ya ɗauko wani abu ya bashi ba, a'a, gaisuwar ma yana ganin wallahi ya gaida shi, shi alfarma ya masa, alfarma yake wa limamin da yana ganin bai isa ba, waye shi? Allah sauwaƙe. Wannan al'umma ta mu sai a hankali. Da duk ba haka muke ba. Allah ya da ba haka muke ba. Allah ya taimake mu, mun san kima, mun san darajar limamai da malamai. Amma yanzu kawai shikenan sai aka zo kowa ta ci barkatai. Malami ba wasa ba ne, kullum ina faɗa, limancin nan ba ƙaramin abu ba ne, daraja ce mai girman gaske da Allah ya ba wanda ya ga dama ya bawa, ya zaɓa. Don haka ka yi haƙuri, don ka zo kana kallon wani liman ne, wani liman ne, to kar ka ɗauka wani mara daraja ne. Malamai magada ne na annabawa, sannan annabawa ba dinari ko dirhami suka bar gado ba, a'a, sun bar gadon ilimi. To ya samu wannan ilimin, kai kuma ke son ka zo ka ja da shi wanda yake tare da gadon annabta, ka ce za ka ja da shi, ka rigima da shi, ka wulaƙanta shi, ba za ka kai ko ina ba wallahi. Dole sai rayuwarka ta lalace. Martaba su ake, kimanta su ake, daraja su ake, a ba su darajar da Allah ya ce a ba su. Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah kaɗai yana karɓa ne daga wajen masu tsoronsa. Suwa masu tsoron nasa? Ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Kaɗai waɗanda suke tsoron Allah a cikin bayi, to su ne malamai. Malamai su ne. Allah ta'ala ya sa mu gane, kuma Allah ta'ala ya taimake mu. Daga lokaci yayi, za mu tsaya nan insha Allah, sai Allah ya kai mu mako na gaba, to kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya rayuwar mu albarka, ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya, ya taimaki Kano da jagororin Kano. Ubangiji Allah ya alkinta, ya inganta, ya sa fita kunya al'umma, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya ji kan magabatanmu, ya shirya mana da 'ya'yanmu da matasanmu, ya sa mu dace duniya da lahira. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim.